Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke, kuna tare da tashar New Africa TV Hausa da ke kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishadantarwa tare da faɗakarwa a cikin shirinta na Hantsi Leƙa Gidan Kowa da yake zuwa muku kullum rana da safiya ta kowace rana, tare da abokin aiki na Malam Ahmad Sunusi Mai Hula. Malam Ahmad, sai a yi wa masu kallon
To, masu kallon mu da sauraron mu, barka mu da sake kasancewa a cikin gidan TV din namu na New Africa TV Hausa wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum. A yau ma kamar kullum, cikin ikon Allah, a cikin shirin namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa tare da Awolu Ayo muke muku fatan kasancewa tare da mu da
Ku kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu na yau wanda za ku ji daɗin sosai da sosai, amma bayan mun karɓi wannan saƙon mun dawo.
Tabbas.
Mu da sauraron mu a duk inda kuke, barkanku da wannan lokaci, sannan barkanku da jimirin jiran shirye-shiryenmu na wannan rana a cikin shirin nan namu, wato shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa da yake zuwa muku a kullum kullum daga nan tashar New Africa TV Hausa da ke babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan. To Malam Ahmad, da wannan shiri za mu fara kenan?
To Malam Awal, kamar yadda ka ji, ko in ce kamar yadda masu kallon mu in suna biye da mu, tunda da mun san suna biye da mu, mun yi magana wancan satin akan abubuwa da dama akan ɓangaren shekaran kanta noma. Masu sauraron mu ko da kallon mu suna biye da mu, mun yi ma magana akan har wani abu muka ɗauko wai shi doya, ya fara mana bayani akan ta shi Malam Yusuf ɗin kenan. To Malam Awal, muna so mu koma akan ita kanta muhimmancin noma din, tunda ana magana Akan noma ci kawai ake, to me muhimmancin ta?
Kwarai kuwa.
To yau muna so shi karan kansa Malam Yusuf ɗin yau akan wannan abin za mu tattauna kenan.
Na'am, dan tattauna wannan batu shi yasa muka ƙara gayyato Malam Yusuf Musa Inuwa domin ya ƙara sukwane mana wannan fili da bayani akan amfanin da noma yake da shi ga dukkan ɗaukacin al'ummar da ke cikin duniya, waɗanda adadin su ya kai wajen sama da biliyan 7 da 'yan ɗoriya haka.
In ban manta ba, wani noma ita kanta tana da waƙoƙi da yawa.
Kwarai kuwa.
wanda Makaɗa da mawaƙa na Hausa suke mun manta ba, akwai su noma tushen arziki, mai shuka ko ne ne, za ka ji akwai irin waƙoƙin nan da dama wanda aka ƙara duba lamarin muhimmancin ta ne yasa da suke
suna Kwarai kuwa. Sosai. To yanzu dai kar mu cika masu kallon mu da surutu. Malam Yusuf, barka da shigowa wannan karo na Barkatai.
Barka, ƙwarai da gaske.
Ba za a na ɗaya
Tunda ba za ka ce ka ko na biyu ko na uku ba, ya zama to ma sananne wa su kansu.
Barkan mu dai da wannan shi na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Na'am.
Na'am.
To.
To alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala nabiyina al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du.
Na'am.
Lalle kamar yadda wato kuka yi magana akan an ta magana akan noma tun daga sharan gona, shuka, har aka je da an gama wasu abubuwa. To yanzu wato masu sauraro za su so su ji me amfanin noman nan. Shi dai noma na da amfani da yawa. Wannan lokacin ba zai ba mu dama mu karanto dukkan amfaninsa ba.
To sai dai musu kwana
Sai dai musu kwana wasu, mu wasu abubuwa masu muhimmanci.
Wasu abubuwa masu muhimmanci
Noma na da amfani.
Na'am.
Ya ishe ka ka gane amfanin noma cewa a duniya a yanzu 42% na duniya manoma ne a yanzu haka.
Ɗaya bisa dukiyar duniya yanzu.
42 bisa ɗari.
Ɗaya bisa ɗari.
Manoma ne, 42 bisa ɗari.
Masha Allah.
So kaga duk sauran su ne aka bar ma wasu 'yan kasuwa, wasu Ma'aikatan gwamnati, wasu 'yan zaman banza, wasu 'yan kara, duk su ne aka bar ma.
'Yan ma'aikatan gwamnati.
Wannan kenan. Fa'idan noma na biyu, sharafi ne, sabida annabawa da suka gabata da yawansu noman suka yi.
Kwarai da gaske.
Babban wanda aka fara turo mana, Annabi Adam, babanmu, manomi ne. Annabi Adam manomi ne. Kaga ya nuna maka cewa noma ba a bar shi a baya ba, muhimmanci ne da yawa, tunda kaga yana nuna maka cewa wato mutum ya riƙe sana'a, ko noman ko wanda ba noma ba, kamar yadda Annabi Adam muka ce manomi ne. Kaga Annabi Nuhu shi kuma kafinta ne. Kaga Annabi Idrisu shi kuma tela ne. Kaga Annabi Musa menene?
Makiyayi.
Makiyayi ne. Kaga Annabi Ilyasu me? Wannan ne, saƙa yake, masinki ne, saƙa yake yi. Kaga duka abubuwa ne wanda mu duba sai yanzu ga mutanen mu za su iya yin girman kan akan haka.
Kuma abin da zai kawo mana cewa tana da muhimmanci shine har ga Allah subhanahu ta'ala in zai tashi kafa misali, zai ta kafa misali har an tuka Gona, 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 gona.
Gona, ƙwarai.
Daga cikin fa'idan noma na biyu, ya ishe ka alfahari, ya ishe ka alfahari ka gane cewa kana da wani abu da kake nomawa ka dogara da shi, saboda za ka ciyar da kanka, Ka ci da waninka.
Ka ci da waninka.
Idan Allah ya sa ka iya noma abin da za ka ci da kanka, kuma ka noma, ƙasa ta noma abin da za ta fitar da shi waje, ko a siyar a cikin gidan ma ko ba a fitar da shi waje ba, shi ma sharafi ne, tunda ba za a muku gori cewa shinkafa daga Thailand ake shigowa da shi ba, ba za mu gori cewa masara daga kaza ake fitarwa da shi ba. Za a sayar muku da shi a cikin gida da sauƙi, ba tare da custom ba a ce an shigo da shi daga waje ne, ko ba tare da riba ba na tax. Wannan shine na biyu. Daga cikin fa'idan noma na uku, za mu iya cewa hanya ne na shigowar kuɗaɗen waje, domin har lokacin da kuka noma abu da za ku fitar da shi waje, ai ba naira za a baku ba, ko dai a baku riyal, ko dai a baku dola, ko dai a baku euro, ko dai a baku saifa, ko dai a baku riyal qatari, ko a baku sterling pound.
Ya Allah.
Duka wayannan kuɗaɗen za a iya Wannan kenan na uku.
Gaskiya ne.
Zan mutumin faɗan kasuwa yana irgo kuɗin nan sai
A ɗan kasuwa ne, Gashi nan, to sai ka shiru.
Daga cikin fa'idan noma na huɗu, ya ishe ka alfahari ya zamana cewa za ka ɗiba mutanen da za su ci abinci a ƙarƙashin ka. Mutane za su ci abinci a ƙarƙashin ka tun daga fara noma, tun daga fara shuka.
Kai ma zai kasance ma wani ɗan ƙwarai-ƙwarai kamfani ne da kai.
Kamar ba zan ƙarƙashin kamfani ne da kai. Ba zan manta ba da muke yara, sai a ɗibe mu sama da 100 a je shuka, a je ƙarfe 8 a dawo 11, awa 3 an gama shuka. ka dawo.
Daban ma akwai Tambayar da nake so ma in maka akan da kace da ana ɗiba ku sama da mutum, su kansu mata su ma ana shiga da su irin wannan
Har mata ma ba a bar su a baya ba, ana zuwa da su shuka, ana zuwa da su bara ga wanda gonan shi ba babba bace ba a bukatan inji. Ana zuwa da su, da ƙarshe ma in an gama kwasho amfani su je su yi kale. Kaga shine bayan ka gama kwashe amfanin gonanka, saboda ma'aikatan ai ba za su Iya komai ba. Dole ana barin ɗaiɗaiku wanda suka faɗi ko wanda aka binne su a cikin bukka ba a gansu ba, sai a tura mutane su je su yi kale, suna daga kara, su samu wannan, su samu wannan, sai ya ga mutum kafin a fita kaka ya samu kale kawai, sai ga ya samu buhu 5.
To, su kuma sai su samu nasu.
Buhu 5 a zallan kale.
A Kale kawai.
Eh, kawai. Sai za ga iyayen yara matanmu, sai ga idan suna da yara sama da huɗu, biyar, sai kafin kaka ta fita sun samu buhu 10, buhu 15. Wannan zallan kale ne, da shi za a dan musu wani abu na gara an aure ya zo ko wani abu.
In aure ya zo ko kayan
Ana yi, yana ba da gudunmawa.
Shi kale ne, ba wai wanda ya shuka ba.
Shi ne ba wanda aka shuka ba ne.
To ina ga wanda ya shuka?
Iyaye mata suna ƙoƙari da wannan abin, yana ba su gudunmawa wajen taimaka ma 'ya'yansu wajen yin hidindimun su.
Wato baya da shi amfani irin na noma wajen samun bunƙasar tattalin arziki, za ka ga cewa fa ita noma tana da wani ƙarin samun lada da gurin Allah.
Kwarai, noma tana da ƙarin samun lada da gurin Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallama: ma min muslimin yaghrasu gharsan aw yazra'u zar'an fayakul minhu insanun aw bahimatun aw tayrun illa kanat lahu sadaqa.
Sadaqa.
Babu wani bawa da zai shuka abu ko ya dasa abu, dan adam ya ci ko bahima ta ci, dabba ko tsuntsu ya ci, face ta kasance mai sadaka a wajen Sai ta kasance mai sadaka.
Ta kasance mai sadaka.
Na biyu kuma, kamar yadda malamin ya faɗa, Kale, in an tura mutane kale, za su samu wannan sadaka ya bayar, tunda da an bar shi ruwa zai lalata da sauransu, shikenan ma zai tsire ya zama ya lalace.
Malam Awul. Shi ma wannan sadaka ya bayar
Ya lalace.
To amma kaga an tura mutane su je su yi kale, shi mai gona ya samu nashi iya rabansa da ya ɗiba kenan. Su ma wannan an turo su sun ɗeba iya rabansu. Daga cikin fa'idan noma, noma yana da fa'idoji da yawa. Daga cikin fa'idan noma shine abin da aka cire, ragowar da aka bari na kara da harawa da wasu abubuwa, ana ba ma dabbobi suna ci. Kaga dai yadda ake a Sudan. Sudan ya suke shuka abin da dabba zai ci ma ake yi.
Kwarai kuwa.
Ma'ana ko baka yi noman ba, sai ka shuka ma abin da dabba zai ci.
Kana da
Dabba ta
Gona ake yi musamman na shuka abin da dabba zai ci.
Abin da dabba za ta
Za a shuka ne kawai, sai a yanke a je a ba ma dabba.
To ina ga
To kaga ina ga noma, shi an yi noma an cire amfanin, karan ne aka ba ma dabba. Kaga yana da amfani matuƙa sosai. Na gaba, noma lokacin da wato noma kala biyu ne kamar da muka faɗa. Akwai takalidi, akwai asiri, kamar da muka yi magana a zaman farko.
Na dauri da na zamani.
Yau na gargajiya da na zamani. Na gargajiya shine wanda muka ce baya buƙatan wato ra'asul mal, baya buƙatan jali babba, wanda zaka samu daga fatanya sai garma, kuma za ka kana ɗan irin ka, sai amalanke, za ka je ka shuka a zo, wanda yawanci wannan baya buƙatar manyan-manyan abubuwan kayan aiki.
Jari babba. Sai amalanke haka. Huta da
To a wannan lokacin idan ka kawo shi gida ya ishe ka ka ci da kanka da iyalanka. Idan kuma na zamani ne wanda aka ɗauwara shi aka sa shi ya zama shi wannan za ka fitar da shi waje, lokacin da aka zo za a sa shi a rumbu, bayan an ɗiba wanda za a ci na shekara guda, ba fa da matsalan abincin shekara guda.
Shi wannan hawan za ka iya Kun dai ina a cikin ma muhimmanci ita kanta nomar a matsayinka na magidanci, ba ruwanka da fargaba abinci.
Ba ka da ruwanka da fargaban abinci. Idan aka kawo abu gona, kaka aka kawo ta gida, za ka kwashe iya abin da ka san shi kake ci a shekara.
Kaka ce, damuna ce, da Allah ya rufa asirinka.
Buhu 50 ne, buhu 100 ne, buhu 10, buhu 20, ya danganta yanayin nauyin da yake ƙarƙashin ka.
ka ajiye shi
Wannan shine abin da za a dinga ci. Shinkafa ma za ka ware, masara za ka ware, kubewa za ka ware, rogo, doya, duk abin da ka san kana da buƙatar shi zaka aje shi, wanda shi za a dinga ci.
Saboda ka ci a shekarar gaba ɗaya.
Sai kuma wannan wanda za a dinga yin hidindimu, suna ne, biki ne, wani rashin lafiya ne, wanda shi za a dinga ɗauka ana yin amfani da shi. Wannan shi ma sai an ware.
Shi ma sai an ware wannan kenan.
Amma yawanci wannan yana zuwa ne a lokacin da mutum bai da sana'a. Idan a noman ya dogara da ita, idan mutum ya dogara da noma zalla, to zai aje wannan abin da duk lokacin da buƙatar shi ta taso ba shi da fargaba.
Irin na biki da ajo da waye da
biki, suna, ajo da sauransu, zai ɗauko yayi.
Na amma yanzu kamar yadda kai magana akan ita karan kanta nomar ta kasu guda biyu, akwai ta zamani sannan akwai ta da. Kenan in na fahimce ka, kamar a samu misali mutum in ya shuka shinkafarsa ko wakensa ko wani makamancin haka, in na buƙatar ta zamani, bacin ya gama hudai ya gama cirowa, shi ne zai ɗauke ta ya kai ta inji, sai a da ita ta yan gwamnati kenan, a cire mata su buntu da sauransu da waye da waye. Shi ma wannan wani kuɗi yake buƙata kenan?
Yawwa, wannan yana maganan yana buƙatan bayani mai tsawo. Lokacin da ya zama na zamani, ba dole ne sai kai da ka wato shuka abinka da kanka ba kuma a ɗauka a kai kamfani da kanka, kuma idan kana da kamfaninka. A lokacin na zamani, abin da ke fi da na zamani, Ya zama lokacin da za ka yi noman ka kafi ƙarfin wannan lauje da fatanya da garma. Ana buƙatan tarakto, ana buƙatan manyan ma'aikata, ana buƙatan a ɗibo mutane da sauransu za su maka wannan aikin. Kai idan kai ya zo gida yayi yawa, to lokacin kai kuma kana da alaka da kamfanonuwa, kamfani a Lagos, kamfani a Kaduna, kamfani a Jos, kana da alaka da su, za ku dinga cika mota ana kaiwa.
Sai
To ka tuna min daga cikin fa'idan noma ma, fa'idan noma, masu transport suna samun kuɗi, masu ɗorawa, masu motocin kansu, da masu dakon ɗorawa, da kamfani shi ma duk ya karu, da revenue gwamnati ta karu, duka suna karuwa da shi.
Masu Ban so in katse ma hanzari ba, amma kamar yadda muka kwararo bayani akan amfanin noma da sauransu, sai dai lokaci yana so ya dan katse mana hanzari. To wace irin shawara zaka bayar a cikin sakan 2 ga waɗanda ba sa harkar noma su ma su shigo harkar saboda su samu waɗannan alfanu da aka irgo a cikin wannan shiri?
To alhamdulillah, ne shawarar da zan ba ma al'umman da suke sauraron mu, al'umman musulmi da ma wanda ba musulmi ba, lallai lallai su riƙe noma, saboda kamar yadda muka sani, duk wani wato sana'a a duniyan nan a bayan noma yake. Ko da ka zo ka zama minista, ko ka zama ɗan kasuwa, ko ka zama wani, zaka samu asalin sana'an da ka sani shine noma. Sawa'an ka san haka ko iyayenka sun sani ko kakanninka sun sani, shi ake fara riƙewa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar yadda muka faɗa, wato noma yana ƙara wa mutum haƙuri. A lokacin za ka binne irinka, ka jira tsawon watanni sai ka cira, a lokacin da ayyuka da sauransu. Na uku, wato zaka zai zamana duk lokacin da ka buƙaci wasu al'amura, lokacin da kai kana tunanin baka da sana'a ko baka da jari, idan ka fara noma na takalidi, wato na gargajiya, a hankali a hankali zaka zo lokacin da ka samu ra'asul mal, ka samu wato jari, ka samu jari. In ka ga dama, in baka son wahalan, to fita a noman sai ka je ka kama kasuwa.
To Allah saka da alheri. A duk da ana ta bayani kuma bayani yayi daɗi, na san masu kallon mu da sauraron mu ba za su so a katse wannan shirin ba, amma dai lokaci abokin aiki yana ta ɗaga mana hannu. Sai dai wani lokacin idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin akan noma ko abin da ba noma ba. Ku dai kasance da shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa na tashar New Africa TV Hausa da ke babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan. Ku kasance da mu.